نستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 16 ga watan Ramadan, watan tara, bayan shekarar hijira ta 46, bacin 400 da 1000. Yau 16 ga watan March, watan uku, shekarar 25. Daga cikin abubuwan da suka kasance a wannan rana mai albarka, a shekara ta 58 Allah ya ɗauki ran Sayyidatuna Aisha, Ummul Mu'minin, Ummu Abdullah, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wacce ta rayu bacin ma'aikin sallam shekara wajen 47. Allah ya ɗauki ranta, ta yi zama tare da shi cikin alkhairi da albarka da ilimi. A irin wannan rana ta 16 ga watan Ramadan, shekara ta 58, Allah ya ɗauki ranta, shekarunta gabaki ɗaya 67 a duniya. Inda za mu duba sirarta a gurguje, za mu ga ita ce kaɗai mace wacce ta fi kowa rawaito hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ce kaɗai wacce Annabi sallam ya aure ta budurwa. Duk shauran, wato masha Allah, bazawarai ne, alamar cewa Annabi sallam ba annabi ba ne mai sha'awa, sai dai nuna mana tarbiyya. Ko mutumin da ya zauna da dattijuwa, ka san mutum ne mai haƙuri, kamar Malam Kabiru mu bashi a shekara 80, ita ce amaryarsa, in ya je umara ya dawo, to haga mutum sai mai haƙuri zai iya zama da irin wannan. Allah ka ba mu haƙurin zama da iyalai. Sannan ita ce kaɗai wanda take cewa an sallam ya ce ban taɓa kasancewa kusa da wata matata ba a cikin mayafi ɗaya, mala'ika Jibril ya zo mun sai na Aisha. Wato saboda yadda take a zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, har mala'ika Jibril yana zuwa ya masa wahayi suna cikin mayafi ɗaya, amma ita kaɗai yake zuwa. Sallam an nuna masa hotonta tun kan ya aure ta. Ya aure ta, an ɗaura aure tana shekara 6, ya tare tana shekara 9. Ta kasance mace mai fasahar magana, mai hangen nesa. Ta kasance inda matan mateku Annabi sallam za su haɗu ga baki ɗayansu a kanta ita kaɗai, Allah ya ba ta bakin da za ta iya ba da amsa, ta saka ta su shiru saboda fasahar da Allah ya ba ta wajen magana. Sallam saboda ya faranta mata rai ya mata alkunya Ummu Abdullah, ba taɓa haihuwa ba. To amma ta bulbulo man da hadisai na ma'aiki sallam, musamman zamantakewarsa da iyalansa, wanda mun samu jami'a, mun samu makaranta a irin nan. Ana ai haƙuri, muna magana kana magana da hulaka irin ta mutanen. A irin wannan rana mai albarka ta 16 ga watan Ramadan, sallam ya zo da dakarunsa, sojojinsa tun daga Madina zuwa filin Badar. Filin Badar wanda ya je musamman suna ba da entry visa, yana da kyau mutum ya samu dama ya kewa wannan guraren, ba ibada ba ce, amma mutum ya je ga da sahabbai suka yi, da sallam ya gwagwarmaya wajen yaɗa addinin Allah shekara 10 a Madina, shekara 13 a Makka. Wannan falala ce ga wanda Allah ya bashi, kuma zai ƙara imani, zai ƙara san addinin nan, zai ƙara san annabi, zai ƙara samun daraja bi idnillah. Saboda haka wannan fankar in dai ba a kashe, in dai ba zafi nake damun ku ba, yawa a kashe ɗaya. Sola gare mu, a haƙuri. Nawa ne baki don sora ma? 300,000 tashi ma yake. Daga yanzu duk wanda kunna fanka zai kawo mana batirin sola guda ɗaya. Allah ƙara arziki. Allah saka da wanda suka ba mu wannan bayan Allah. Allah saka ta musu da alkhairi. Lokacin da masallaci ke fama a yi sola suka kawo.
To Allah sakanta mu da alkhairi har rayuwar su duniya da lahira. Wanda yake da niyya zai kawo, shi ma Allah ya bashi. Saboda haka a yau an sallam ya tafi filin Badar. Ya je wannan guri don ya tare ayari fatake, ko kuma na ce wato ayarin 'yan kasuwa wanda suka dawo daga garin Sham za su taho garin Makka. Wanda farko da suka taho daga garin Makka za su taho Sham, sallam ya je ya tare su amma ba sa. A dawowa shugaban ayarin shine Abu Sufyan ya ji labari an sallam ya fito a na farko kuma ya fito a na biyu. Tuni tura da ɗan saƙo cewa ga dukiyarsu nan za a far mata, cewa Muhammadun wa ashabu za su ƙwace dukiyarsu. Mutanen Makka suka gangami su wajen 1000 da mayaƙa da mahaya da makamai, suka ɗauko abinci da raƙuma da mata masu waƙa. Ka san kafirci da sai da waƙa, yasa musulunci ba ruwansa da waƙa. Sai da mata suna karkata jiki, musulunci ba ruwansa da mace da karkata jiki. Babu ganga a musulunci, babu. Da sai ganga a Qur'ani, ka taɓa wani ganga a Qur'ani? To Allah ya gyara mana, Allah kuma Allah shirye su. Sannan suka tawo da giya, daman sabon Allah zai yaƙi ne da kecere ne su gama da Muhammad da ashabu haka suke. To Allah ya fi su, wayan kuruna wayan kurullah wallahu khairul makirin. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo wannan guri sai ya sauka wato al-udwatul quswa, qudwatud dunya, wacce take adna ila al-madina, wato mai kusa da Madina. Su suka sauka a gurin da yake shine udwatul quswa, wacce take nesa ga barin Madina, wanda yake guri ne wanda yake wato mai kwari. Asalin sallam ya zauna gurin da yake kwari, kuma guri mai kwari ba dabara bace ta yaki. Abokan gabanka suna saman ka, kai kana kwari, an gama da mutum, an kewaye shi, an masa ƙawanya, an jefa masa kibiyoyi, in bom ne ma da nukiliya duk an haɗa su a guri ɗaya. Sabai suka ba da shawara cewa wannan wahayi ne ko dabara ce ta yaki. Asalin ce ba ko ɗaya, sai dai kawai dabara ta yaki. Ya ce to ya rasul, ana ba da shawara mu koma sama tudu. Sannan duk a Badar akwai abar, wato inda ake samun rijiyoyi na ruwa. Wani guri ne fatake suna zama suna shan ruwa, su kwana biyu kwana uku su huta su tafi. Suka tattoshe sauran rijiyoyin, suka bar ɗaya a ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan dabara ce ta yaƙi. Aka ce alharbu khud'a, yaƙi dan yaudara ne. In kana yaƙi da abokan gaba wanda yake so ya ruguza addinin ka, ba ka ɗauki dabarun yaƙi abokan gaba ka ɗora musulmi ba. Ka ɗauki yaƙi da dabarun yaƙi tsakanin musulmi da musulmi ka ɗora kafirai. Amma a kul ka ɗauki dabarun yaƙi na yaƙi da kafirai ka ɗora musulmi, wannan mun kashe kanmu da kanmu. Kar ka hana ɗan uwanka samun ruwa, kar ka hana ɗan uwanka samun wuta. KEDCO masu yanke wutan mutane sai haƙuri, yadda cewa na ga wannan watan azumin akwai albarka, ana samun wuta jefi jefi, Allah ƙara musu albarka da alkhairi. Idan da halin gwamnati ma Allah saka ta musu alkhairi. To da a ce abin zai ɗore haka, sannan a rage yadda za a iya biya, wannan nasara ce. Amma abin kunya ne a ce ƙasa tana kashewa talakanta wuta. Kamata ya ce wutan ma kyauta ce. Kamata ya inda suka ci gaba wutan ma kyauta ce. In ma an fara biya kaɗan za a baka, kaɗan za ka biya, yadda abin bai fi ƙarfin ka ba. Wannan ita ce za ka yi filin cewa kana da belonging, kai ɗan ƙasan ne, kai ɗan Nijeriya ne, tana maka alheri. Banda kwalta, kawai kwalta za a yi mana, kawai fitilar bakin titi kawai za a yi mana. Akwai abubuwa da yawa da zan san ni ɗan Najeriya ne amma. To Allah shirye su, Allah ya gyara musu. Saboda haka Alƙur'ani ya ba mu siffa kyakkyawa, a tamma tausif, siffar da ta dace mu fahimci wannan yaƙi da ya kasance musamman a filin Badar. Allah ya ce id antum bil udwati dunya, ai uzkuru, ku lokacin da kuka zo ku ne bil udwa, wato dan tudu ko faifayin fili wanda yake wato a duniya mafi nisa ga barin Madina, tunda ɓangaren arewacin wato Madina ne a lokacin. Wa hum bil udwati quswa, su kuma suna guri wanda yake na ƙasa mai kuzazzabo. War rakbu asfala minkum, abokan gabanku wanda suka taho kuka taho ku fito dan su, su ne fatake, suna arrakbu, suna can bayan ku, ƙasan ku. Abu Sufyan da ji labari bai biyo ta Badar ba, sai bi ta hanyar Red Sea, wanda sai Red Sea shine kogin Maliya, ya bi ta wajen inda ba a taɓa zata ma zai bi, dan ya tsira da me dukiyar jama'a da ya ɗauko. Allah ya ce walau tawa'attum lakhtalaftum mi'ad, law tawa'attum, da za ku yi alƙawari, ya ku mutanen Makka ku fito, mu mutanen mu zai fito mu haɗu a filin Badar, lakhtalaftum fil mi'adi, da kun samu saɓani wajen mitin, wajen haɗuwa. Sai mutanen Madina su zo da kwanaki 3, sannan mutanen Makka su zo, sannan su sun tafi. Amma sai Allah ya haɗa su, suna zuwa suna zuwa. Mutanen Madina suna zuwa, su suka fi kusa da wajen.
Mutanen Makka kuma suka same su a kwana ɗaya. Saboda mai liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Yasa Ubangiji, in kaga Ubangiji ya aiki, gaban masa kayansa. In kaga Allah maka bazata akan wani al'amari, to Allah hukunta zai kasance. Kar ka nuna dan yatsa, kar ka ce wane, kar ka ce kaza ne, dabara wane, duk ba ita bace. Allah ya zaka samu ko Allah ya baka samu ba. Wannan bayani za mu ɗora shi nan gaba gobe idan da lokaci insha Allah. A irin wannan rana ta 16 ga watan Ramadan a shekara ta 409, mutanen Kashmir. Kashmir gari ne mai albarka. A yanzu sun sanya shi tsakanin Pakistan da India. Asali gari ne ya kamata ya zama mai zaman kansa. Ko musulmi ne suka fiya, su ne majority a yanzu. Amma da yake Ingila Ingila ce mai sharri ce, lokacin da ta mallaki ƙasar India, sannan ta raba Pakistan da India, ta fito sai ta bar Kashmir a hannunsu. Wannan ɓangaren Kashmir na India, wannan ɓangare na Kashmir na Pakistan. Kasan ba za a zauna lafiya. Wannan masu bautawa Hindustan, wannan masu bautawa la ilaha illallah. Ba za a zauna lafiya. To saboda haka asalin waɗanda suka shiga wannan gari, suka buɗe wannan gari, shine bawan Allah jagaba na jama'ar musulmi mayaƙa Al-Ghaznawi Mahmud ibn Subuktikin. Subuktikin shine asalin babansa, ba Balarabe ba ne. Mutane wanda ba Larabawa sun yaɗa addinin musulunci ya shiga ko ina da ko ina, alhamdulillah. Yasa musulunci ba Larabawa ba ne, ba na Hausa ba ne kadai. Ban ta wani Bahaushe gana maka ƙoƙobiro wai shi addinin Allah daidai yake. Ba haka maka addinin Allah daidai yake kai Bahaushe. Mutanen Balarabe ba Laraba ba suna maka addini, ballantana wani banan Bahaushe. To almuhim mutum ya gyara addinin sai ƙoƙari ya tabbatar shin addinin irin sa Allah yake so kuma shine Allah zai karɓa. Kada mutum ya hasarar rayuwarsa ta je wajen Allah, Allah ce ina ka bar aiki tun a duniya, abin da kai duk shirme kai ba irin sa Allah yake so ba. Kuma lokacin la ta sa'ata mandam, ba amfanin nadama, ka zo lahira ba koma duniya. Saboda haka wannan sarki Mahmud Subuktikin da ya zo garin Kashmir, gwamnan Kashmir ko sarkin Kashmir da kansa ya fito ya tarye shi, ya mika masa kalmar shahada. Yana mika masa kalmar shahada, mutanen Kashmir gabaki ɗaya suka mika kalmar shahada gabaki ɗaya. A ranar 16 da ya zo, washe gari ɗan garin gabaki suka ɗauki azumi, 17 suka fara azumi, suka ƙara watan azumin Ramadan. Kaga musulmi wanda ya shiga musulunci da imani da hakika, yanda wanda zai musulunci zai ce a kuna azumi, dey fast, ah, you dey fast, what remains? Sai ka ce masa 14, cha chai ano sabi, wai ano sabi bai iya ba. Sai ya ce maka sai da 10 zai iya, ko biyu ko biyar, a rage masa. Ka san musuluncin ba daga sai ya shiga ba. Ko mutum ya shiga maka musulunci, jiya na shiga musulunci wallahi na ji kuna raba gyaɗa ko masara ko wannan abu. Kai lokacin da kake coci ka taɓa zuwa coci, coci ta baka wani abu? Sai ka shigo musulunci ka wulaƙanta musulunci, ka wulaƙanta kanka cewa ba inda ake bara sai musulunci. A saboda musulunci ya cika da tausayi da rahama. To amma bai kamata mutum kuma ya zama ya bi wannan ayarin ba, ka zama kai ne kake bayarwa. Shi yasa shari'a suke cewa al-yadul ulya, hannun da yake sama mai bayarwa ya fi wanda yake ƙasa kullum. Kullum kai a baka, a baka, a baka, baka taɓa zama kai ne mai bayarwa. Shi yasa ake so mu bayar, a yanta wuyaye, bawa ya zama ɗa, a ciyar da miskinai da fuqara, a kasance babu fakiri, ba miskini. Ba a son wulaƙantattun mutane a rayuwa. Musulunci ya ɗaukaka al'umma, bai kamata a ce musulunci ya ƙasƙantar da mutane ba. A ce kullum na zo a bani, kullum almajirci, kullum babu. Allah ya fitar da mu daga cikin babu. Yar wannan rana 16 ga watan Ramadan a shekara ta 352, garin Libya ta faɗa cikin tarnaki da tashin hankali da bala'i na mulkin mallaka na ƙasar Italiya, wanda ƙasar Italiya ta yi shekara 25 tana yaƙin a ƙasar Libya sai ta mamaye ta. Amma Allah ya fito musu da wani zaƙurƙurin mujahidi, wani mayaƙi, Umar Mukhtar, wanda shekararsa 25 yana yaƙin Libya, har sai da ƙarshe Allah ya nufa aka kama shi, sannan suka yi hangin ɗinsa, kuma ya mutu ta kalmar shahada. In tambayar da suka yi masa za su ba shi kuɗi da babban aiki da mukami da albashi, ya bar abin da yake. Yace akan me? Yace shi ba a ba shi cin hanci akan addininsa. Yace idan kun kashe ni na yi shahada, in kun kore ni daga ƙasata na tafi siyaha, siru fil ardi fanzuru, ku tafiya a ban ƙasa ku ga me yake cikin ƙasar Ubangiji da halittar Ubangiji. Idan kun ɗaure ni kuma a kurkuku ba na fita, ba na ganin kowa, na yi halwa, Zan ta zikiri da salatin annabi har sai na mutu da Alqur'ani. Irin waɗannan mutane su ne 'yan siyasar da ya dace mu gansu. Idan an ɗaure shi baya tsoron kurkuku, zai kalwa da Ubangiji dinga istighfari da salatin annabi da karatun Alqur'ani sai ya mutu. Idan an kore shi kuma zai tafi yawon duniya ya ga yadda ƙasa take, ƙara imani, ya ƙara girmama Ubangiji. In ko an kashe shi ya san ransa a hannun Allah yake, kuma Allah ne mai hukunci, zai samu shahada. Wannan shine a ƙarshe abin da za mu ɗauka a yau. Malam zai karanta mana aya ta 20 da 21. Falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani game da hukuncin auratayya da kuma yadda idan mace an batta mijinta ya mutu kada a ƙwace sadakinta ko kuma a tirsasa ta dole ta zauna a dangin miji ko kuma dangin mata. Ya kasance shari'a ta bata tsari mai kyau, sannan ya ba da dokoki yadda miji ake so zauna da matarsa da kyautata mata. Sannan waɗanda suke ganin matekunsu suna canza kama, jiya daban yau daban, to ya haƙuri. Idan mutum ya tsani halayyar matarsa, in yi haƙuri fi sabilillah, Allah zai sanya wannan abin zama alkhairi. Ya ce wa in arattum, in shartiyya, sharadi ce, in arattum istibdala zawjin, ay tabdil aw taghyir. Idan kuna so ku canza mace, wato mutum ya canza wata mata, an ce ya haƙuri ya kasa haƙuri, to Allah bai maka dole sai ka zuwa da matarka. To amma in har kana son canji, ka canza ta, ka kawo wata matar daban, makana zauji, inda take ka fitar da ita ka kawo ta. Ina ka ce makana zauji, ka kawo wata mata a bagiran wata mata. Kaga ba gida na biyu zaka yi ba, gidan da ta farko take nan zaka kautar da ta farko ka kawo ta biyu. Sannan sharadi na biyu, wa ataitum ihdahunna qintara, ita wannan ta farkon ka bata qintari guda ɗaya. Qintari akwai sabanin malamai mai ake nufi qintar. Qintar malamai suka ce shine almalul kathir alwafir, dukiya mai ɗimbin yawa. Kamar ka ɗauki miliyan 20 ka bata, kaga dukiya ce mai ɗimbin yawa. Miliyan 50, in nace miliyan yanzu, miliyan ba komai bace. To amma alqintar, wani suka ce alqintar ma'auni ne wanda ake sanya katon dutse a kai a auna da shi, ko kuma uslubi na larabci idan suna su gaya maka wata dukiya mai ƙarfi mai yawa sai su ce maka qintar, sai ka haka. To sai Qur'ani ya amfani da wannan kalma. In ka ba ɗaya wannan matar qintarin, to kana so ka canza wata matar, fala ta'khudhu minhu shay'a. Ga saki, ga ƙwace kuɗi, ga ƙwace sadaki, duka biyu akwai zalunci. Bai halatta ba za ka sake matar ka ce kuma kawo sadaki. Wanda wannan sadakin shine dalilin da yasa aka yi abin da aka yi, da zaman da aka yi, da murmushin da ta yi ma. Nawa ka saya murmushin nan? Dafa maka miya, share maka ɗaki, a yi maka tausa, a dafa maka ruwan wanka, a yi, a yi, a yi, nawa ka saya? Ko sai ka ce a dafa kuɗinka? Shi sa Allah kawo hamzatul istifham, ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Yanzu za ku karɓi wannan kuɗi? Wato hamza lil inkar, a farko karɓa ke buhtanan a bisa zalunci da ƙarya da sharri, wa ithman mubinan, da kuma zunubi a bayyane. Shi kansa zai zama guilty wajen karɓar dukiyar nan, ya san bai kyauta ba, ka sake ta ƙwace dukiya. Kamar da mutum ya saki matar da 'ya'ya bakwai kuma ya sai da gidan, Kaga sharri kan sharri. Allah sai sake cewa kaifa ta'khuduna, ta ƙaƙa za ku iya samu dukiyar ku ta samu kwanciyar hankali ta karɓi wannan dukiyar? Shi ma inkari, istifham inkari wa tawbih. Ta ƙaƙa za ku samu kwanciyar hankali ku karɓi wannan dukiyar? Wa qad afda ba'dukum ila ba'd. Bakin kun afka kansu, sun afka kanku, kun afka wa juna, kuna tare. Malamai suka ce kinaya ce game da jima'i, kusantuwar namiji da mace. An yi wannan ba ta ɗau ba su biyu ba, sannan ku karɓi wani kuɗi daga gare ta. Sannan wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, su matekun naku sun ba ku mithaq, alƙawari mai ƙarfi. To akan me za ku yi irin wannan mutu? Wannan ayar tana sake jawo hankalinmu yadda mutum zai zauna da iyalansa zama na lafiya. In har ta kai ma akwai maganar saki, to akwai yadda ake so kai da ladabai, za mu zo wajen insha Allah. Ibnu Kathir yake faɗa, ai idza arada ahadukum an yufariqa imra'atan, idan ɗaya daga cikin ku yana so ya bar matarsa, wa yastabdil makanaha ghayraha, ya canza a bagiran ta kawo wata, ita ce dai za a canza. Kaga ba gida na biyu za ka yi, ita ce ka gaji da ita, ka gaji da miyarta da tuwonta take yi, ka gaji da waƙar da take maka, duk waƙa ya dalin ya dalin, ka gaji da dalin, tace da lumlum, tace masa ya dalin. Wannan karatun sai bayan azumi. Saboda haka fala ya aku, kada ya ɗauka daga cikin wannan dukiyar mimma kana asdaq al-awwal, abinda ka ba da kuɗin sadaki na farko ka ɗauka daga ciki shay'an wani abu, walau kana qintaran min al-mal, ko da dukiya ce mai ɗimbin yawa mai girma, wanda shi kansa Balarabe bai kimance nauyin da adadin qintar. Kawai a gaya maka abu ne lalle abin nan babba ne, dukiya ce mai ɗimbin yawa. Saboda haka ya zo a cikin ruwaya, sai na Umar radiyallahu anhu naha an kathratul istaq, ya hana akan cewa a daina karɓar sadaki mai ɗimbin yawa, ya hana. Thumma raja'a an dalika, sannan ya dawo daga cikin ra'ayinsa. Imam Ahmad ya rawaito ta hanyar Isma'il qala haddatha Isma'il qala haddatha Salama ibn Alqama an Muhammad bin Sirin qala nubbi'tu an, wannan shine matsalar wannan isnadin, ya ce nubbi'tu, an bani labari, an al-Ajfa as-Sulami, shi ma akwai magana akan sa. Sannan ya ce nubbi'tu, kaga isnadin ba muttasili ba ne. To amma dai da ƙarshe Tirmidhi ke cewa hadisun hasanun sahih. To haka yana da hanyoyi da dama. Wannan Sayyidina Umar ya hau kan minbari yana huɗuba, ala la taghullu fi sadaqin nisa, yake faɗa a cikin huɗubar ta Juma'a, ala la taghullu fi sadaqin nisa, a daina wuce kima, a daina zugugutawa wajen ba da sadakin mata. Yace fa innaha law kanat mukarramatan fid dunya aw taqwa inda Allah, ya ce inda a ce tana daraja a wajen Allah, to abin da ake fata ta samu ɗaukaka a wajen Allah, ba a duniya ba. Dan ka ba mace a duniya ba wani abu ne, lahira yake. Da ya fito sai wata matar same shi, shin Allah zai ba mu kai ka hana mu, ya khalifa, ya Umar? Sai ta ji a masa wannan aya, wa ataytum ihda'unna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Yace sadaqatul mar'atu wa akhta Umar. A wata ruwayar kullum yasduqu illa Umar, kowa yana yin daidai ko na faɗan gaskiya banda Sayyidina Umar. To wannan hadisan ga baki ɗaya in sun haɗu sun inganta, sun kai hasan, amma idan ɗaya ko ne ba su inganta ba. Almuhim, kissa ce mai kyau da suka haɗu suka ba da hadisin yana da asali kuma haka ta faru. Saboda haka lallai sai na Umar ya so ya rage sadaki saboda wahalar da ake sha, wanda inda lokaci za mu faɗa kan maganganun insha Allah. Fadin tabaraka wa ta'ala wa kaifa ta'khuduna. Ibn Kathir ya sake kawo ruwaya daga Ibn Abbas da Mujahid da Sa'id ibn Jubair. Abinda ake nufi a nan, wato kaifa ta'khudunahu, kaifa ta'khuduna as-sadaqa min al-mar'ati wa qad afaytum ko afattum ilaiha wa afatta ko afaita alaiha, bi ma'ana ko kun fada gare ta, ta fada gare ku. Afatta ilaiha wa afattat ilaika, nan uslubi ne wanda Laraba suke faɗa, ta fada gare ka, fada zuwa gare ta. Ibn Abbas yake cewa da Mujahid da Suddi wa ghairu wahid, ya'ani abinda ake nufi shine kusantuwa tsakanin miji da mata wanda aka sani. Ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an sallam qala lil mutala'inain, ya ce ga waɗanda suke tsinuwa tsakanin miji da mata, ba a so a kai wannan marhala miji da mata tsine wa juna, saboda daga nan babu aure, rahama aure ta tafi.
Bakin sun gama min mula'anatihima, qala Allahu ya'lamu anna ahadakuma kadhibun. Allah shine mafi sanin cewa lalle a cikin ku akwai makaraci. Fa hal minkum ta'ib? Shin a cikin ku akwai wanda zai tuba? To ba ta da za a yi miji tsine matarsa, shi ne akan gaskiya, ita ta tsine masa, ita ce akan gaskiya. A ce ba makaraci, dole akwai makaraci. To shin akwai wanda zai tuba? Qala ha talatan, ya faɗi wannan sau uku. Fa qala rajul, sai mutum ya ce, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, mali, dukiyata, ya'ni ma astaqtuha. To ashe akwai inda ya kamata a ce miji ya karɓi dukiyarsa, wanda za mu fassala bayanin filla filla insha Allah. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya harrama wa namiji, ya haramta wa namiji idan ya ba da wani abu ga matarsa kuma na so sake ta, ya ƙwace, kaɗan ne ko kuma da yawa. Amma abin da shari'a ta bayar ko ta halatta shine fala junaha alaihima fi maftadat bi. Tsakanin miji da mata babu laifi idan aka samu iftida tafdi nafsaha, matar ba ta son auren, to ya za a yi ta guje wa auren, sa ba mijin wani abu, shi kuma ya sake ta. Wannan da asali. Kamar mace ta damu miji cewa dole sai ya sake ta sakanni sakanni, to kawo wani abu, ko kuma abin da yake wajensa, ya so mata gado, ya so mata mota, ya so mata jirgin sama, ya ce to jirgin saman nan na riƙe, eh na ji, mu rabu. Kaga wannan gaba ta kai inda ta kai. Kuma abin ban mamaki, soyayya ta koma ta murɗe, ta koma gaba da kiyayya. Saka wannan ayar, man aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran wala ta'khudhu minhu shay'a, wannan ba aya ce mansukha ba, aya ce muhkama, tabbatacciya, wanda hukuncin ta yana nan ba a goge ba. Menene hukuncin tsawwala sadaki, a ba da sadaki mai tsada? Asali a tsawwala sadaki, asalin yin haka makruh ne, abin ki, to da akwai mashakka, akwai wahala ta ɓangaren ango. Wannan ya hada hadda wahalhalun da dangin amare suke yi su kuma sai an so abu iri kaza, brand kaza, ɗan gari kaza, da siffa ta kaza, kujeru da kamfani kaza, da iri na kaza, da gado iri kaza, duk Allah bai ɗaura ma anzalallahu bi sultan. Amma in kace zaka yi bismillah, ita yi, ita yi. Shi ma ango, kawo sadaki kaza, ya ce shi zai kawo miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Ba a ce masa dole ba ne zaka yi, zaka samu kuɗin madara daga baya da kuɗin kwai da dankali. Yace ba ruwanku, a san da za a yi, ya kawo. Amma asali makruhi. To amma idan mutum ya yi fa, ya ace masa ya laifi? A Imam Muslim ya rawaito hadisi a cikin sahihinsa, mujalladi na 3, shafi na 550 da 81, hadisin Abi Huraira. Wani mutum ya zo da ma'aikin sallam, fa qala, ya ce, inni tazawwajtu imra'atan min al-ansar. Yace, ya ma'aikin Allah, na aure wata mata a cikin lansarawa. Mu ji ladaban aure ma tukun. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, ce masa, hal nazarta ilaiha? Shin ka ganta? So a can da yake a lallaba suke, a rufe, kana buƙatar ka ganta. To mu kuma a nan abu da suke ba ga komai ba, ko da abu da suke duk abin ya tafi, an sayar da shi a bakin titi. Amma da a rufe, da namu a rufe suke yanzu, ka nemi izini, kana gani ka gama. Yanzu ku yarinyar a gaban ka ta taso da majina a hancinta da girma, in ka zo neman auren ta kace kana so ka ganta, me za ka gani bacin ka ganta tun tana yarinya? To da an riga an bubbuɗe, albarka ta tafi, kwarjinin babu, kimar an sayar. Allah ya gyara mana tarbiyya. A suna ce, shin ka ganta? Yace, hal nazarta ilaiha fa inna fi uyun ansari shay'an. Yace saboda idan ansara akwai wani abu. Wannan kuma haka Allah ya musu, ta yi su kalli abun su ga bai musu ba, ashe kuma yayi, ko su kalli abun yayi musu, sai daga su gani ashe bai ba. Ido kala kala ne, suka ce ido guba ne. Akwai idon da sai ya kalla sau 10 sannan ya koshi, wani kuma sau ɗaya ya koshi. Allah ka ba mai alkhairi. Qala, ya ce, qad nazartu ilaiha, na ganta ya rasulullah. Yace ya ganta. Ya halatta a ganta, akwai inda shari'a ta kidaya ta ba da guri damammaki a gani. Wasu malaman fiqh sun faɗaɗa cewa a ga gashinta, a tabbatar ba gashin bakin titi ba ne, ba gashin doki ba ne.
Wani suna cewa a ganan ɗinta, wuyanta shi za ka daraja ta. Wani suka ce a abu na shari'a, fuskarta da hannayenta. Wasu malaman kan mutanen Sudan suka ce a ga sangalalin kafarta. Ta da wannan uslubin, in ka je neman aure, ga babanta a zaune, ga yayanta, wannan kai wasa ya maka duka, kai ma ka zo da naka baban ko kawun, sai a sa ta fito ta kawo maka shayi. Su Sudan suna ihtirami, suna mutunta shayi. Wanda bai iya haɗa shayi ba, ba mata aure ba ce. Amma yanzu zamani ya canza, sai ga matan ma Sudan ba ta iya haɗa shayi ba, saboda zamani ya kawo ana ɗaukar masu aiki. To yadda za ta ɗauko farantin shayin nan da butar shayi da kofuna ta ajiye a gaban da ladabi, ba ta karkarwa karkar karkar kar. Ka san ba a saba ba kenan, ba ta saba aikin kicin ba. Ka san zaka ji jiki a kicin. Ka san rashin iya aikin kicin yasa za a ci kuɗinka, za a yi ma ɓanna da dukiyarka. Ta zo ta ajiye, ta ɗauki tukunyan nan ko butan nan ta zuba, ta sa sukari, ta juya ta ba kowa, ta yi ta tafi. Kai kuma kana sanna kai, kana ɗan kallo a kai kace. To nan za ka karanta ta, ta dace ko bata dace ba. Har wani malamin mai ke cewa yake shi duk mutumin da ya wannan abun sannan ya zo ce bata yi ba, ya sha duka kuwa. Dama a nan zai faɗa ta yi ko bata yi ba. Da sandansa a aji, ta shigo mai maka wannan ba baka shayi ka sha, sannan ka ce bata yi ba. To ko ne da ra'ayinsa, bisa ba shari'a ba ce. A salon da ya ga ɗaya sabon a ce hal nazarta ilaiha fa inna ahra an yu'lima bainakuma, shin ka ganta? Yace ganin ta zai hana wani sharri ya zo ya shiga tsakanin. Yace sai na hau kan gida, ya ce na san na tambayi babanta ya bani dama na ganta zai yadda ba, ya ce sai na hau kan soro na ganta ko na ci tayi. To wannan babu laifi in ko ba za a samu masu hawa kan sauran jama'a da yawa ba. Kowa ce zai gani, to haka abu ya kau ya faɗa inda ba su. Allah ya gyara mana. Aslam ce ala kam tazawwajta, akan nawa ka aure ta, wato nawa ka bata sadaki? Qala ala rubu'i ko ala arba'i aw awaqin, ala arba'i awaqin. Awaqin cin jam'u uqiya, uqiya shine azurfa, wato azurfa nawa, mundulwa azurfa guda huɗu. In ka duba lissafin azurfa a yanzu za ka yi wajen miliyan 15 ko sama, musamman in ka duba lissafin azurfa da dala, ka lissafa kuma dala da naira, ya haura wajen miliyan 15 kawai sadaki. To da ya ganta, ka san namiji sai idan sai rufe, ba inda namiji yake zama ba namiji sai akan mace ko kuɗi. Allah shirye mu. To me ya faru? Shi ya yadda zai ba da wannan, amma bai da kuɗi. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam masa ala arba'i awaqi, mundulwar wato azurfa guda huɗu. Musulmi muke tambayarsa. Yace ka annama tanhituna al-fidda min urdi hadha al-jabal, ya ce kai ka ce kuna kankaro azurfa daga jikin wannan dutsen, wato kamar ko ina azurfa ce. Amma asalin bai faɗa da yadda na faɗa ba, uslubin faɗa, a uslubin tambaya mamaki. Yace kai ka ce muna kankaro azurfa daga jikin wannan dutsen, yadda kawai da an gaya maka gundulwa huɗu biyar zaka je ka kankaro ka kawo. Yana so amfani da me? Tunaninsa da hankalinsa. Masu zai ce masa ma indana ma nu'tik, ba mu da abin da za mu baka. Sallam ya faɗa gaskiya, babu wannan kuɗi a yanzu. Walakin asa an nab'athaka fi ba'thin tusibu minhu, ya ce sai dai muna fata ya kusa insha Allah za mu tura ka cikin wata tawaga ta jihadi fi sabilillah, insha Allah za ka samu alheri, ka samu alheri a baka aurenka. Kala ya ce fa ba'atha ba'than, sallam sai tura tawaga ila Bani Abis, zuwa kabila Bani Abis ɗan ƙasar Yaman. Bu isa zaka rajulu fi sallam, sai aka tura wani mutum cikin su don ya samu alkhairi ya biya sadakin. To ga an sa sadaki tun ba a kawo ba, ya je ya nemo. Kuma da haka ake yi, in mutum ya nema ya nema bai samu ba, sai a ɗaga masa lokaci. Idan an tausaya masa a ce to ai to lalle cikin auren nan ya kawo, kuma zai dage sai ya kawo. In wani bahaushen ne ya ce a ya ci limus, akwai haƙƙi a kansa. Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa mujallal na 3 shafi na 248 da isnadi ingantacce daga hadisin As-Sulami annahu ata Nabi sallallahu alaihi wasallam yastaftiyahu, yana tambayarsa fatawa fi mari imra'atin, game da dukiyar wata mace, wato game da sadakin da za a bata. Fa qala, ya ce kam amhartaha, nawa ne mahar ɗinta, nawa ne sadakinta? Qala mi'atay dirham, dirhami 200. Fa qala sallam ce law kuntum taghrifuna min butha'i ma zittum, Yace ko da a ce kuna kamfato dirhami daga cikin wannan batha, irin kwari ne wanda yake yashi yana tsaya da 'yan duwar wasu, a ce gwalagwalai ne a wajen, kuna kamfatowa daga wajen. Yace bai kamata ku ƙara wannan kuɗin ba. Amma sallan bai hana ba. Sai suka ce to ba haram ba ne a ci. In ka tsula sadaki ba kai haram ba, amma asalinsa makaruhi. Saboda al-mughala ba haram bace, mutum ya tsawwala sadaki bai haram ba. Kuma idan ya kasance ma akwai fahimtar juna, ka bata ne ka dawo kanka da shi, ka bata kanka aka kawo, matarka ce, duke tana hannunka, sai dai in ta yi maka ruwa ta haramta maka. Bi dalil Allah ke cewa wa atitum ihdahunna qintara, haka cewa ta ba da dama zaka iya bata almalul kathir wa fi dukiya mai dimbin yawa, kaman gona irin hekta kaza ɗin nan ka bata, haka dukiya ce mai yawa. In sai ka ji gona ɗaya ana magana miliyoyi akan ta. To ka ba matarka sadaki gona ta kaza, ko shanu 50 ko shanu 100, saniya ɗaya nawa? Miliyan 1, miliyan 2. Me za ka ce kuma guda 50? Haka dukiya ce mai ɗimbin yawa. Ta fi ma yadda za a zo a sa ku a wani soro ana ɗaura aure, duk zafi ya dame ku, ga babu huci, ga ƙudaje, sannan a ce 30,000, ba goro ba alawa. Ka san dan fa'ida ɗaurin aure a wajen wasu, a je a ci goro a sha alawa ko dabino, to an je ɗaurin aure kenan. Amma ba goro ba alawa, ga zafi ga ƙudaje, sannan kuma sadaki 30,000, haka abin ba a kyauta ba, an uzura. Sannan za mu ga shar'u man qablana, bawan Allah nan, mutumin Annabi Musa alaihi salam, a Sheikh Salih, baban mata nan guda biyu, da ya baya sharadi akan sadakinsa, me yake cewa? Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatai, ina so na auren maka ɗaya daga cikin ƴaƴan nan guda biyu. Me sharadin? Ala an ta'jura ne tamani inci, dan ɗauke ka ka yi min aiki na jingina, na aiki na shekara nawa? Tamaniya, 8. Haka aikin shekara 8 ai ba wasa ba, abu ne mai tsada. Sai ce masa fa in atmamta ashran fa min indik. Kaga ashe 10 yake so kenan. Sai ce 8, darajarsa da mutuncinsa ya ce ah 8, amma in ka cika 10 mutuncinka ne da karamcinka. Yace wa ma uridu an ashqa alayk, amma bana so ko na wahala. To Allah kai ne sarkin kai faɗa ka 8 zaka ko 10? Ai inda 15 ma sai kai. Kun da ce ya ce ma uridu an ashqa alayka, bana so na wahala. To wannan hikima ce ta mutane masu hankali. Kuma a gidansa yake kulawa da dabbobin, yake kula da shi tsohon, ya kula da matarsa da 'ya'yansa. To na maina kaga wannan ba matsala ba, a ce sai ya kawo fili ba, a ce sai ya gina gida ba, shikenan. Amma ku wannan shekarun yadda guminsa da tunaninsa duk zai tafiyar da su a bisa wannan aiki, kaga abu ne very expensive, abu ne mai tsada. To lallai idan mutum ya ba da abu mai tsada a aure babu laifi. Sai dai al-afdal al-alyaq, wanda ya fi dacewa da hankali, shine irin wanda Annabi ya bayar. Annabi ya aurar a gabansa, an kawo sadaki kala kala a gabansa. Shi ya ba da rubu dinar, amma ya aurar da aure tsakanin sahabbansa da abin da bai kai rubu dinar. Bi ma'ana an ba mutum choice, kai mai auren kana da iko ka ce ga abin da kake so. Uban mata yana da iko ya ce abin da yake so a bai ta kaza. Ita yar tana ce a'a baba a ƙara musu. Miliyan nace su baki, a ce a'a baba miliyan 5 ne baba. Ya halatta. Ko da tana son mijin miliyan 5 ita ke so a bata. To in aka yi wannan babu ne. Annabi sallam an zo a wajensa ya aurar da aure a bisa Qur'ani. Wata mata ta zo ya Rasulullah, ta ce wa habtuka nafsi ya Rasulullah. Wannan abin ba cika yin sa ba. Amma babu laifi a wajen aikin ka office, kuma wata mai aiki a bazawara ko kuma taɓa aure ba, ta ganka kana aiki sosai. Ka ce ina so ka aure ni. Na ka yadda ka taimaka mata. To amma ta annabi daban taka daban. To ta annabi babu sadaki. Kuma in ya karɓa shi kenan auren ya aure. Shine shari'a, shine mai ɗaura ya gamsu shi kenan ba a buƙatar sai kun zo kun hana. Sallallahu alaihi wasallam. An sallam ya ɗaga kai daga sama ya kalle ta daga sama zuwa ƙasa. Ya halatta ka kalle ta daga sama zuwa ƙasa. Wanda in baka kalla ba akwai haɗari. Sai kasance ashe cargaɗawa take. Ka mata kallo ɗaya. Ko kunya ta hana ka, ashe ido ɗaya da rabi ne. Kaga wannan musiba ce. An sallam ya kai da kansa da kunya.
Ta faɗa a gaban jama'a, bainar jama'a, tana son Annabi, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce baya so da kunya, sai sun da kansu. Haka yake sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi bawan Allah yana kusa da wace, ya Rasulullahi, in baka so ni ina so. Yasa ba a san nauyin baki, kuma ba a san yawan surutu kuma. Ya Rasulullahi, in baka so ni ina so. Ita kuma ta kunya ba ta ce ba ta son sa ba, Annabi take so, amma ta yi haƙuri bai wa Allah. In dai Annabi ya yarda shi kenan, ya aura mata ba. Ta ce me kake da shi? Ta ce ba shi da komai. Ta je ka samu walau khataman min hadid, ko da bakin ƙarfe, bakin ƙarfen da yanzu ba a ganin sa ma a bakin titi, bakin ƙarfe na zobe ka samu shi. Yan gwangwan sun kwashi, babu shi a wannan zamani. Ya ta yi lalaba duk Madina bai samu ba. Ya dawo, babu sadaki, babu sadaki, kuma za a yi ana buƙatar ajin mace ta ba da kanta kuma a ja mata lokaci. A an sallama ce kawai ai. Yace me ka haddace na Alqur'ani? Yace haddace wasu surori da Baqara da Nisa'i da Alima aka tattara gaba ki ce zawwajtuka ala ma ma'aka min alquran, na auren maka da ita, shine lafazin auren, akan abin da kake da shi ka haddace na Alqur'ani. Haka abin da ya haddace ba idan wata aya ta fara ta sake sauka, aya ta sake sauka banda ita, ko wata sura ta sauka bakin wannan ɗaurin auren banda ita, abin da ya haddace kafin a ɗaura auren shine sadaki. Haka ba Qur'ani ne ma gaba ki ɗaya ba. To duk da cewa Qur'ani abu ne mai tsada, wanda ya ce a Qur'ani abu ne mara tsada, abu ne mai tsada, very expensive, ya fi kuma tsada. Na'am, haka ne. To amma abu ne wanda ba shi da yawa, ba shi da yawa, ba a buƙatar mutum ya sami yadda ke samu gumi wajen samun sa. To saboda haka babu laifi idan mutum ya bi irin wannan hanya wajen samun ba da sadaki, insha Allah bai faɗa cikin inda ba a so. Matsala ta gaba, magana gidigal wacce take babu shakka a kanta, shine la hadda li aqalli sadaqi wala li akthari. Babu iyakaci, ba limitation na ƙarancin sadaki ko kuma mafi yawansa. Idan mutum ya ba matarsa sadaki biliyan 20, naira biliyan 20 ko dala biliyan 5, yadda wani yana roƙo a harami, Allah ya bashi $50 billion, shi da kai ma yake faɗa $50 billion a ɗakin Allah yake faɗa. To Allah ya ba mu ya bashi, Allah ya bashi. Dan an ce ka za ka roƙi Allah, ka roƙi Allah da babban masaki, ya roƙo ta gaba ki ɗaya. To saboda in ya bayar bai laifi ba. Wata ruwayar Rasulullah ya ɗaura aure akan me? Takalmi da mayafi, shi kaɗai mayafin gare shi, ba da komai sai wannan mayafin. To wannan mayafin shine sadaki. An ɗaura takalmi haka, ashe babu limit, ya danganta da me kake da shi, ita kuma me ta yadda da shi, sannan me mutuncinta a kai. Saboda idan mace mai mutunci mai sharafi ta yadda ta zauna da ɗan talaka, ita ta yadda, ba dole aka mata ba, ya halatta. Inda ba a so a mata dole, tana kwana cikin AC da su dankali da safe da hanta ɗawisu, ta waye gari da safe sai koko da kosai, wata ran ma babu, ta yi rayuwar shahada. A cikin shahada, rayuwar shahada, sai ka ce dole na an takura, an takura. Bisa wani ra'ayi na Sayyidina Umar, baya da mace mai sharafi ta auri wanda yake na ƙasa da ita, ko fara ta auri baki, ko da randa ya bata mata da ya ce kalle ka dan yan baka, kuma haka ne. Ko kuma shi farin ya auri farar, ya ce kalle ki baka kirin, ransa ya ɓaci, za a yi. Amma fari ya auri fara, in ta ce ka kai fari, ya ce ma ka fara, ya ki fara shikenan. Baki ya auri baka, a zauna lafiya. To ka kin cika baki, ya ce kai ma duna, ba wanda zai ji an taba shi. To amma shi sa aure ake so imani da addini shi ciki. Inda imani da addini a ciki, insha Allah ba matsala. Ba zai gaya mata haka ba, ita ma ita za ta ɗauki in na kuskure na faɗi wannan kalma, za ta iya haƙuri saboda ta aure saboda addini na, ko wani ba a ce ba na kuskure ba. Allah ya gyara mana. Saboda haka babu wani dalili ingantacce da ya ce lallai sadaki ya zama rubu dinar. Ra'ayi ne na Malikiya, ko sun kalli abin da Sallam yayi. Sallam yayi wa kansa, ya ba da sadaki mai kyau, gwaggwaba, mai daraja, amma kuma ya aurar wa sahabbansa sadakin da bai kai haka ba. Alama ce ya halatta mumi haka ke. To haka bai kamata ka zo ka ce mana a iyakacin sadaki shine kaza ba, ka uzura. To amma kuma ya halatta kuma lallai a duba darajar matar, mai darajar.
In ka auro 'yar sarki, kar ka bata 40,000, 100,000, ta fi ƙarfin su. Ka auro 'yan mai kuɗi, kar ka bata kuɗin da za a ba wacce take gidansu na ƙasa ne na yumɓu. Ita kuma wacce take gidansu na ƙasa, ka ba su kuɗin da in sun gani za su yi alfahari da shi. Kar ka ba su kuɗin da suka saba gani, 20,000, 30,000, 40,000. Ba su kuɗi 100,000. Ka masha, 100,000 ya bayar, ban kuɗi ne. Ka a ce ai mijin wancan akwai alheri, akwai ihsani, akwai bayarwa. Ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaim wa ta'ti ala qadri al-kiram al-makarim. Haka abin yake. Irin abu mai muhimmanci haka zaka nuna muhimmancin sa. Waje masu sharafi, masu karamci, ka nuna musu sharafinsu da karamci. Kuma ya halatta, kaso na uku kenan, ka aure ƴaƴan ƴar talaka, kai mai kuɗi, ka kai ta gidan aljanna duniya, ya halatta. Yadda za ta sume ma saboda hankalinta ya kau, ba taɓa ganin irin wannan abu. Ya halatta. Gidansu na ƙasa, babu ruwa, babu wuta, ban ɗaki layi ake in za a shiga ban ɗaki. Kaga masifa kenan. Allah ka raba mu da gidan haya. Duk wanda ke ci, Allah ka fitar da shi, ka ba shi hannun da zai gina, ya samu gidan kansa na halal, shi da iyalansa, hankali kwance, rai a kwance. Wallahi malam, musiba. Ka auro ta ko ya auro ta, ya sa ta a gida dan kare ne, ga wuta ko da yaushe, ga ruwa, kana kai hannunka, hannun ma ruwan ma ba kunna aka ba, hannu za ka kai sai ruwa ya zo, in ka janye janye. Kaga ba extravagance kenan, ba almubazzaranci da ruwa. Abinci ba ta dafa, daman ba ta iya kunna ma kuka gas ba, saboda irin mai wahalar nan ne, sai dai a dafa mata, tana kan gado a kawo mata. Haka ta aljanna ta su mai saboda man wannan ba ta fata ka sake ta ba, ta dinga maka ibada kenan. Allah ta mu. Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ya hakaito ijma'in malamai akan cewa la hadda li aktharihi wala li aqalli. Duk da cewa akwai wanda suka saba din, idan muka faɗa Malikiya suna gani akwai haddi li aqal, to amma dai akwai ijma'in malamai suka cewa la hadda li aktharihi, mafi masa babu iyakaci. Ko da gidan aljanna dole zaka bata shikenan, ko da gari lokacin da ake cewa mutane sun mallaki garuruwa, to kace gari na kaza wance na baki, ya halatta. Fadin tabaraka wa ta'ala, wa kaifa ta'khuduna, ta kaka za ku karɓi wannan kuɗi daga wajensu. Wannan inkari ne. Sannan aka sake kawo wani inkarin, wa qad afda ba'dukum ila ba'd, dan a sa mutum ya guje wannan aiki. Gashi mutum ya zama desperate, yana buƙatar kuɗin nan a wajenta, ko sannan zai rabu da ita ya sake wani auren, ba da kuɗin da ya samu ya auren, sai da gurin da ya bayar wannan kuɗin na farko zai ɓace ya sake wani auren. Allah na irin wannan aiki mara kyau. Ai bi ayi wajhin tastahilluna ma, ta wace fuska za ku iya halatta wannan sadakin? Bakin kun bayar, kun ƙwace, mutum yayi amai ya lashe amansa yadda kare yake yi. Wa qad afdha ba'dukum, ay wasala ba'dukum, shashin ku ya kusanci shashi. To a bilis aka tafi. Kamar yadda wani ya taba tambaya, ina jin a nan ne ya tambaya, ya ce ya fito zai je wajen aiki, na neman adai da sau, sai mutum akan babur ya tsaya, zo ka hau. Ya hau, aka yi can wajen wannan Kano Club ne, ya sauka ya ce kawo. Shi farko bai ce ka kuɗi ba, wato amma ba a maka abu free of charge, sai ka biya. Haka dai, to wallahi baka gaya mun zan baka ba. Yace nuko sai ka bani haka, wannan na koka daga can yan ka ba na kai ka Kano Club baka biya ni ba. To amma asali al-muslimun ala shurutihim, musulmai suna kan sharuɗan su. Wani zan kai ka, zan rage maka hanya, zaka bani kaza, ka yadda, na yadda, bismillah. In ban faɗa maka har sai da na zo, baka da hujja zaka. In mutum ya maka Allah ya isa, Allah zai muku hukunci. Amma maganin wannan nace masa ya yi sadaka, ko za a masa sadaka ne a ɗari. Ta yi shi ma mutum cikin wahala ya nemi ɗarin, ya ga hanyar kuɗi ta zo, kuma yana buƙatar kuɗin ko da matsi. Allah ya gyara mana. Saboda haka duk alherin taimaka murmushi, ta zo kusa da kai, wanda in babu sadakin auren nan baka isa ta zo wajenka ba, ba za ma ta taɓa zuwa ba, ba taɓa kwantar da hankali ta zo wajenka ba ko ta maka magana, ko ba ta san ka ba. Duk abin da aka yi na zamantakewar da aka yi, kuma ka ƙwace sadakin ka bata. Wa kad afda ba'dukum ila ba'd. Sannan ka ɗauki iwar a maimakon dama kuɗin da ka bata taya ya tafi, ko gwal ne taya ta sai ka sake so wani abu. Sannan wa akhadha minkum mithaqan ghalidha, Sun ɗauko muku misaki, alƙawari mai ƙarfi, cewa ba ta bar kowa ya shigo gidan ba sai wanda kake so, ba ta bari kowa ya ci dukiyarka ba sai wanda ka yarda da shi. Gidan ka kulle yake, ko cousin ta baya shigowa, ba ta WhatsApp, ba ta Facebook, ba ta komai da komai saboda kai, saboda kai. In ka ce ta je unguwa ta je, in ka ce ta zauna ta zauna, ta zauna da 'ya'yanka da abinci, duk wannan hidimar. Imam Zamakhshari yake cewa mithaq al-ghalib, al-mithaq al-ghalib, wato alƙawari mai ƙarfi, shine haqqus suhba, shine haƙƙin abokantaka da kuka yi, zaman tafiya da kuka yi tare. Ta zama kamfani ɗinka ko da yaushe, da daddare da rana, ana bacci ba a bacci kuna tare. Ta bar iyayenta saboda kai, mutum ya bar iyayensa, tana buɗe ido iyayenta sani, ta bar su ta zo wajenka. Haka sadaki ma ya ga ɗan ƙashi. Da lokacin da ake sayan bayi, nawa ake sayan bayi? Irin darajar bawa, irin abin da za a sai shi. Yana sai suke kuwa bayan su, bawan nan ya iya noma, ya iya sare itace, ya iya yin takobi, ya iya yin wuƙa, ya iya kaza, ya iya abinci, kuma ya iya all round, sai ka ji kuɗin sa tsada. Haka baiwa a same ta, ta iya waƙa, ta iya rawa, ta iya larabci, ta iya turanci, ta iya rubutu, ta iya nasin yadda in ka ji ciwo za ta gyara maka, ta san wasu magunguna in baka da lafiya ta baka. Ita ma all round, sai ka kuɗin ta tsada gare shi, kuma ga kyan jikinta. Amma sai matan mutum ta halali ta aure, ka ce sadaki 30,000, 40,000, ana kokawar a cika 20,000, ana mazurai. Ya sake cewa Zamakhshari ya ce al-mithaq al-ghalib, ya ce wusifa bil ghilza, an wasafta wannan alƙawari mai ƙarfi da quwwati, saboda ƙarfinsa, wa azamati, da girmansa. Faqad qalu, da suka ce suhbata 20 yawman qaraba, ya ce ka zauna da mutum kwana 20 ka samu qaraba, kusantuwa na me, na dangantaka. Kwana 20 kawai mutum ya auri matarsa sai kwana 20 an zama ɗaya. Kwana ɗaya ma sai wani abu ya kasance ya fito da alhairai bayan shekara kaza, balantana kwana 20. Malam ce kaifa bima jara bayna zawjaini, me kuma zaka ce game da abin da ya abu tsakanin mazaje guda biyu, min al-ittihadi, wajen gamayyarsu da haɗuwarsu, wal imtizaj, da naman cewa junansu. Wani Shihab al-Khafaji yake cewa suhbatu yawmin nasabu qarib ko nasabun qarib, zaman tafiya ta kwana ɗaya, ya ce nasaba ce ta kurkusa. Me ce nasaba? Dangantakarka. Ana samun yaro, an samu dangi, ƙarin dangi, zai jingina kansa ga baban, jingina kansa ga mahaifiya, an samu ƙarin dangi. Wa zimmatun ya'rifuha al-labib, zimma ce, mutuntaka ce da karramawa wanda mai hankali ne ke ganewa. Zaman kwana ɗaya duk sai a tura wannan kwanakin da shekarun, a ce kuma ke ba ni. Wani suka ce al-mithaq al-ghalid ma awsaqa Allah ta'ala alayhi fi sha'nihim bi qawlihim fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Wani suka ce mithaq al-ghalid, wato mithaqi, alƙawari mai ƙarfi, shine idan an zo ɗaurin aure, fa imsakun bi ma'ruf. Lallai idan ka ɗauki mace ka kawo ta gidanka, to ka riƙe ta da kyautatawa. In ku ka gaje ita zaka sallame ta, babu duka, ba zagi, ba hantara, ba watsu da kaya, babu. Aw tasrihun bi ihsan, ko ka sarraha ta, ka bata tasrih, ka bata tikiti, ka bata pass, jiki bi ihsan, da kyautatawa. A wata gona ta a hanyar Ɗanbatta, wata gona ta a Kura, na baki. Haka wannan an zama kisar mai Ummu Zar'in da Abu Zar. Ke ta aure mutum duk kirkinsa, ya ce ina, ai ba kai miji na farko ba. To wannan ya fi daraja, ya fi alkhairi. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wannan shine faɗin wali. Wali shine wanda aka wakilta shi ya kula da matar, ya karɓi auren a maimakonta. Tunda khulafa as-salasa, Malik, Shafi, Ahmad, ba su halatta mace ta zo wajen ɗaurin aure ba, amma Hanafiya sun halatta, babu laifi ki zo ki karɓi auren ki da kanki. Za mu ga Larabawa su ma suna karɓa irin wannan, kamar in Larabawan Suriya da Lebanon sai su zo da kansu su karɓa. Ga ango ga amarya, ga dangin ango ga dangin amarya a kin yadda na yadda. Shi mai ɗaura yana tsakiya, ka yadda? Yace ya yadda. Ke ma kin yadda? Ta yadda. Sai ya sa zobayya. To rayuwa ta zobayya Idan an cire, an cire. Kaga ba alheri. Allah ya gyara mana. Saboda haka malamai suka ce to faɗin wali walin ce wajen ɗaurin aure ce an kahtuka ha ko an kahtuka, na aura maka ita, ala ma fi kitabillah, ga abin da ke cikin littafin Allah, wa sunnat rasulullah, da ko sunna annabi Muhammad sallam, imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Kaga an jaddada wa ango ya ji da mutunci da girmamawa da sanin iyaye da sanin ya kamata da ma'ruf. Kuma sai ka zo ka ce bayan shekara kaza za ka ƙara aure, da Allah ba ni kaza, kuma ka sake ta. To miji yana zalunci kala kala, namiji yana zalunci kala kala. Isa za ka ga duk ƴaƴan da muke samu a yanzu suke zama wato annoba a unguwa, a gari. Za ka duba gidansu ka gani. In ma asalin babansa shi ma an gudu an bashi, ko an lalata gidan iyayensa, babansa ya gudu ko an saki babansa, haka ya taso. Sannan in ya auren gashi, ko shi ya zama ɗan dabar ko ƴaƴansa zama ɗan dabar, babu saiti, ba a saita su ba. Kaga ashe aure yana taimakawa wajen lalata al'umma. Yanzu al'umma ba ta da future saboda auratayar da ake ba akan tsari ake ba. Kuma namiji na son kansa da yawa, yana son mulki, yana son dukiya, kuma Allah ya sanya masa son mata, dan Allah ya son mata. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Wannan ɗabi'arsa ce. To amma bai kamata ka amfani da ɗabi'ar da Allah ya baka ba kai zalunci, ka ci hakkin mutane. Wannan ya wajen a ce mazajen mu suna kula da irin wannan. A ji tsoron Allah. Ƙasar mu Najeriya tana buƙatar a samu mazaje wanda suke da hangen nesa su gyara ƙasar Najeriya. A saita mutanenmu, mu daina zama almajirai ko da yaushe, mu daina zama a rasa watan da za mu ƙoshi sai watan azumi kawai, wata 11 mu rayu da yunwa mu mutu, mu mutu. Kuma ana da kuɗin da za a yi, ana da masu kuɗin da za a yi, muna da mutane masu tunani da za su iya haɗa wannan dukiyar, a yi plan yadda za a tsara, ka ciyar na ciyar, mu ciyar gaba ki ɗaya, a ci da mu ciyar da su. To amma da mamaki kaga ana irin wannan al'amura. To amma aure, daga cikin fa'idar aure, ya gyara al'umma, ya dora su akan gwadabe na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya gyara masa rayuwarsu. To muna fata nan gaba insha Allah Allah zai fitar da mazajen da za su yi irin wannan aiki, su gyara al'ummar su, su gyara ibadar su tsakaninsu da Ubangiji, tsakaninsu da mahaliccin su. Masha Allah, wannan ai da ka karanta ka faɗa mu me aka ce. Ta yi yawa wannan. Wannan aka karanta gobe insha Allah sai mu fara da ita a tuna mu tun yanzu 5:40. Allah ka sa mu tana abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada a ciki. Abin da muka yi kuskure, Allah ka yi mana afuwa, ka yafe mana. Ya Allah ka gafarta wa malam, ka sanya kabarinsa ya zama dausayi na aljanna, da shi da matarsa, ka taimaka masa wajen da'awa, da iyayenmu gabaki ɗaya da masoyanmu, duk wani namu na kusa wanda ya riga mu tafiya, Allah ka ƙara masa alkhairi, ƙara masa ni'ima, ya ƙara jin daɗi, ya tambaya Allah ya ce, ya Allah, wannan ni'imar daga ina? A ce daga ɗan uwanka, daga ɗanka wani ya maka addu'a. Allah mu ka sa in tamu ta zo mu dinga samun ni'ima daga cikin ƴaƴanmu. Ya Allah, wanda yake da mata ɗaya, in ƙarin mata akwai alkhairi, Allah ka bashi. In ta biyun akwai alkhairi, Allah ka bashi. In ta uku akwai alkhairi, ka bashi. In ta uku, ta huɗu, Allah ka bashi. In zai sami ƴaƴa sai masa addu'a ya saita su akan gwadabe na ma'aikatan sallam, to Allah ka bashi. In kuma in sun zo masifa ce da bala'i, zombies ne a Nigeria, to Allah kada su zo. Ya Allah kada ka bashi uku. Ya Allah, shugabanninmu ka riko da hannunsu, ka samu tsoron Allah a cikin zukatansu, san zuciyarsu Allah watsar da shi, ya kasance alƙawarin da suka yi al'umma suka yi talaka shi su tabbatar. In ba haka ba, Allah kada ka ba su ikon koma zuwa ga kujerunsu. Ya Allah ka mana afuwa, ya Allah ka mana afuwa. Wannan watanni na alkhairi Allah ka sa karɓi ayyukan mu. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.